Rahim. Suna na Honorable Abdulrahman Shi'itu Talata Mafara, tsohon SSA tsohuwar gwamnatin mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Na zaɓi in zo wannan gidan rediyo mai albarka na Mai Biredi domin mayar da martanin wani abu da na ga yana yawo a dandalin sada zumunta a daidai wannan ranar. Akwai yar dambarwar da ta faru tsakanin Honorable Shamsuddin Hassan Basko na majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Arewa da ɗan majalisa Honorable Aliyu Ango Kagara, ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu. To ba zan yi magana akan abin da ya shafe su ba, domin su abin da ya shafe su na ɗauki abu ne wanda ya shafi wasu mutane waɗanda suke da wata dama a hannunsu, wanda duk abin da za ka ji ya taso yana kai kawo a tsakanin ire-iren waɗannan mutane. Abin da an naka shine ka fito ka ba da shawara ko ka ba da haƙuri. So amma akwai wani yaro da ake ce ma Abubakar Sani Limanci da ya fito, madadin ya sa harka ta dattako ya amfani da ilimi wurin maganganun shi, sai ya yi amfani da harka ta karamta ta yara. Abin da ya sa na zaɓi in zo in magana, ni ba kwangila aka bani ba, ba kuma wani ya sa ni ba. Dalili na na kasancewa in zo wannan shine an yi man wani abu, an taɓa zuriyata a cikin tattaunawa ta shi Abubakar Sani Limanci, wanda shi ya kasa gane cewa ko za a baka kwangila da tunanin ka yi wani abu, so shi baki duk lokacin da zai faɗi magana, to shi bai san wanda za a shi ba. Da ya yi amfani da wannan da wannan ba. Domin ni ina da tabbacin da abubuwan da suke tafiya da dawowa tsakanin Kagara Shamsuddin Hassan Basko ne kawai, wallahi ba za a ji bakina ba in za a shekara 50 ana wannan dambarwar. To amma sai ga wani ya zo yana faɗin asali da tsatso na Shamsuddin Hassan Basko ba mai kyau, wanda ni nan da nake magana matsayin uba nake ga Honorable Shamsuddin Hassan Basko, domin da mahaifi na yi da wadda ta haifi mahaifi na yi da wanda ya haife ni kakansu guda, mutum tsatso ɗaya suka fito. A ga wannan zumunci ba zumunci ba ne wanda za a taɓa tsatso har in iya saurarawa ga duk abin da nake iya magana a kan shi. Su masu saurari da waɗanda suke a Talata Mafara da waɗanda suke ma ba a Talata Mafara ba, Talata Mafara ba wani ɓoyayyen wuri ba ne, ba lahira ba ce. Mutum ya bincika ga tsofaffin da suka rage a Mafara, wane ne Malam Bawa, sannan a ce a cikin ɗiyan shi wane ne Alhaji Idi Kadaru, sannan wane ne Alhaji Abdullahi na Makka. Waɗannan su ne tsatson da suka haɗa ni da Basko. To, an ambaci tsatso, an ambaci zuriya. Wannan kalma ta yi muni, amma lalle daban da wasu abubuwa kalilan ni da abubuwan da Abubakar Sani Limanci ya ce ba zai iya faɗi ba in ban da wani abu, to ni ko da na faɗi wasu abubuwa. Amma ba mamaki in yi haƙuri in ƙi faɗa sai in ya zo ya kawo kanshi, domin ina mai mashi da martani ya dawo wannan gidan talabijin, gidan rediyo na Mai Biredi, ya faɗi abubuwan nan da yake faɗi. In ya ruwa asirin zuriyar mu, kada Allah ya bashi abin da yake so duniya da lahira. Ba ma buƙatar ya rufa mana asiri, mu mun san zuriyar mu zuriya ce mai kyau, Sun tarbiyyantar da kakanninmu da kakannin kakanninmu da iyayenmu har zuwa mu gare. Ko da yake wannan magana a shi abu ne ya yi masu yawa, wanda shi wannan yaron kowa ya san da yake mutum ne wanda adda surutu da yawa, da nema a ce ya iya, da nema a ce ya yi. Amma duk lokacin da mutum ya cika surutu kuma ya cika neman iya yi, to dole sai ya yi ta jefa kanshi cikin mahalaka. Ko da yake wannan magana mai biredi, mahaifin shi zuriyar gada yake claiming.
A honorable, ba za mu so ka kila shi ka taɓa.
Eh, Ba zan taba, maka saurare ni. Ko da yake magana zuriyar nan, mahaifin shi, Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mishi, ya zo a cikin zuriyar nan ya auri ma yanmu, yan uwanmu, tsatson mu ɗaya da ita.
Amin.
Wannan tsatson da ka ji na ya ma shi da gare shi ta. Kuma suna da 'ya'ya ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Sannan 'ya'yanta akwai yannan shi, akwai ƙannan shi a cikin 'ya'yanta. Aiko ban san wani mutum da zai je kai kanka na biredi ko ka fara neman mace aka ce ma zuriya ta ba zuriya ƙwarai ba ce, ina tunanin insha Allah za ka haƙura duk soyayyarka da wannan matar. To na tabbatar da mahaifin shi ya ce sanin zuriyar mu zuriyar ƙwarai ce, shi da ya aure a cikinta. A daidai wannan zamanin kuma akwai kanan shi, yanzu babu sati ɗaya nan gaba akwai kanan shi da zai aure, matsayin ita ma uwa take ga shi Shamsuddin Hassan Basko, matsayin ƙauna take ga mahaifin Shamsuddin Hassan Basko. Kuma ba ta wasa ba, ita kusan sun fito ciki ɗaya da mahaifinta da mahaifiyar da kakar Shamsuddin Hassan Basko. So kaga idan ko haka ne da aka yi zai bar kanan shi ya auri mugun tsatso, ai ya da ko yana son wannan kanan nashi, da ya kamata ya dakatar da shi daga wannan. Kamar yadda Biredi ta ce ba za ku so a taɓa shi hasiya ba, kuma na yadda na ma wannan alkawari a wannan hirar ba zan taɓa, amma dai kamar yadda ya yi mana ina so ya dawo. In yana da abin kwaɗa guda 100, wallahi ina da guda a kansu. Wallahi, wallahi in yana da 100 a kan zuriyarmu, wallahi ina da 2 in ma har yana da su. So wannan abu da ya je ya yi ba siyasa ba ne, ba ni ba su maganganu na siyasa ba ruwan su. Don Bilhassani da Honorable Shamsuddin Hassan Basko da Honorable Aliyu Ango Kagara, ni duk ɗan jam'iyya ta ne, ɗan APC ne, APC nake, ita nake ma fatan alheri, kuma su kansu ina masu fatan alheri. Hasani ma cikin maganganun Honorable Aliyu Ango Kagara, kashi 70 cikin maganganun shi ina tare da shi, kuma sun yi man daɗi a rai, kuma na ji daɗin su. Illa ƙarshen magana shi wanda ta haɗa su rigima da shi da Honorable Shamsuddin Hassan Basko, wannan ba ruwana ta tsakanin su ne, 'yan majalisa su suka san dalilin da yasa suke wannan dambarwat. Kuma kamar yadda wani bawan Allah marubuci ne, ana ce mashi Honorable, ana ce mashi Marwanu Shehu Gigani, ya yi wani rubutu ya ce ba a shiga cikin faɗan manya domin gobe za ka gan su tare suna taɓewa. Kuma ya yi magana ya ja hankali ya maganganu masu kyau, kamar yadda shi ma wani marubuci Musbahu Aliyu Mafara shi ma ya yi similar irin wannan rubutu tare da jan hankali da kuma ba da shawarwari. To da a kurciya ba ta yi ma Abubakar Sani limanci yawa ba, da irin wannan zai yi. Sannan inda an kai kurakurai ga kila Honorable Shamsuddin Hassan Basko, to sai ya zo da wani abu wanda ya nuna kaman wani abu cikin maganar da ya faɗi, ya ce ko da mutum ka buɗe baki zai faɗi wani abu, wani na can yana jira jira ne ma ya to sai ya nuna ashe shi ɗin ne ke jira Honorable Shamsuddin Hassan Basko. Ba zan tsawaita da maganar a shiga hurumin siyasa ba ga wannan, in dama ta ba da shi wannan ina iya zakuwa ka cokan yi magana Akan abin da sun kai akan siyasa, ba akan zumunta ba. Domin yanzu ni na faɗi matsayina ga Honorable Shamsuddin Hassan Musa, ina kira ga Abubakar Sani Limanci ya zo ya faɗa man zumunta ta nesa ko ta kusa wadda zai ce kanan mahaifi ne ko kanan mahaifiya ce ko ɗan uwa ne ko me ko me wanda suke da irin wannan alaƙa, irin wagga alaƙa da Honorable Aliyu Ango Kagara, wanda har ya zo ya ci zarafin yan uwanmu, wanda yanzu haka maganar da nake ma yan uwanmu, maganar da suke tattaunawa kenan, suna ganin ba irin wannan yaron ya kamata ce ya ci zarafin su, wanda mu kuma shirye muke, tsaye muke. Ya sani, ya san ko suwa ne, ya san kowa aka ce mana, ya san matsayinmu, ya san abin da muka yi faɗi. Wallahi tallahi billahi, in zai faɗi abu 10 a kanmu, wallahi billahi ina da 100 a kansu, a kan zari a su ɗin da ya kama kana. To menene Mafara muke, Mafara suke. Ya sani ba abin da za su nuna a ziyarance, ba abin da ko da an ce ɗin in zan buɗe ma in ce ma auratayyar a tsakaninmu da su auratayya ce wadda kilan ta yi ƙwara 50 in Allah ya. Akwai yan uwansu mata gidajen, akwai yan uwanmu mata gidajensu, akwai gashi nan dukkanmu sarke muke da su, wanda da wannan ma har wasu suke.
Hello?
Ba ina tare da kai, kana tare da ni?
Ina jin ka.
Da wanda ba ƙarya ne ba, kan wannan auratayyar ta yi tsawo har wasu a Mafara suke tabbatar da cewa da mu da su zari'a guda ne. Amma su shi wannan abu sababbin abu ne gare shi, ko in ce gare su. Sun cika zuwa su yi ire-iren waɗannan kalamai ga mutane daban-daban. Akwai su, muna da su ƙasa, muna da rekod na mutanen da suka yi ma ire-iren waɗanda cin mutunci kala-kala, kuma duk daga gidansu, duk daga gidansu. Ya sani, na sani, dama ta ba da zan faɗi, kuma zan faɗi abin da sun kace. Amma ina ja mashi hankali da abubuwan da yake yi da tsaya can ga 'yan siyasa su abunsu, ya bar tsallakowa ya zo ga hurumin shari'a mu, domin mu ba walaƙantacci ba ne. Kowa ya san matsayin mu a Mafara, kowa ya san kowa aka ce mana ba za mu kai a bagire na gorantawa ko na wani makamancin wannan ba.
A honorable, daga ƙarshe, a menene kiranka a musamman ga su waɗannan 'yan majalisu guda biyu? Ko ba komi a ka ce daga ƙaramar hukumar mulki guda kuka zo, kuma kana girmama dukansu.
To, abin da zan kira a kai, zan kira ne akan Honorable Shamsuddin Hassan Basko da Honorable Aliyu Ango Kagara. Kar su damu da masu rurinta wutar, wannan wutar. Duk
Honorable.
Da ya taso yanzu akan Honorable Shamsuddin Hassan Basko dan ya bayyana a majalisa, ya ce ya nemi abubuwan majalisa sun yahi juna don ya dawo aiki. Shi ma wata 6 7 baya an yi ta zargin shi Honorable Aliyu Ango Kagara akan an kori 'yan uwan shi da majalisa, shi ba a kore shi ba. Don haka 'yan jam'iyyar mu ta APC a Mafara sun yi ta zargin cewa lalle shi tare yake da wannan gwamnati. To amma daga ƙarshe ya faru, sai Allah ya saka mashi, ya nuna ba ta da gwamnatin. To kamar shi ma yadda ya san haka, kar su zargi Honorable Shamsuddin Hassan Basko. Ba a san abin da ya mai da Honorable Shamsuddin Hassan Basko majalisa ba. Ba mamaki shi ma gaskiyar shi za ta bayyana nan gaba kaɗan na kan komawar da ya yi. 'Ya'yan jam'iyyar APC su gano cewa lalle tabbas ya tafi da wata manufa ta ciyar da jam'iyyar shi da al'ummar shi gaba. So don haka ina kira gare su da su jaye wannan cece kuce, su jaye junan, su jaye ma junan su jiwa kansu da kalamai marasa daɗi, marasa kyau, su rungumi juna a matsayin 'yan jam'iyya ɗaya kuma masu aiki wuri guda, kuma waɗanda suka fito daga ƙaramar hukuma guda.
Domin yanzu ko mai martaba Allah ya ja zamanin shi ya ji irin waɗannan abubuwa, ba zai farin ciki ba ya ji 'ya'yan shi a majalisa wannan na halbo wannan kalami, wannan na halbo wannan kalami.
Muna godiya. To muna
Insha Allah da wani
Muna godiya, honorable.
To ina godiya ƙwarai, Malam Abdulmalik Biredi, na gode sosai.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.